Su ma sun karyata da ranar alkiyama, amma a aikace, amma a baki za su ce ma ba su karyata ba. Domin inda ba su karyata ba, ba za su zo su jefa al'umma a cikin wannan yanayin ba. Tun siyasar 99 ake sace kuɗin Najeriya don ma tana da arziki ne. Har yanzu an zo an sata a cikin bashi. Wanda ya yi imani da Allah, ya tabbatar da cewa ranar alkiyama duk abin da ya ci wanda ba nasa ba zai biya, dan Allah zai sace dukiya al'umma? Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu ita fasatar an daina yi da miliyan. Wanda ya saci miliyan 100, 200, 300, 500, wannan mai imani ne a wajensu. A'a, da biliyan ake yi, da tiriliyan. A gwamnatin baya fa, na taɓa karantawa, mutum biyar suka sace bajet ɗin Najeriya na wancan lokacin, miliyan 8 ne, miliyan 10. Wannan sace-sacen shi ya jefa talakawa a cikin wannan halin. Kuma bari in gaya ma, 'yan siyasan nan 80 to 90% ɗinsu ɓarayi ne. Su suka sace dukiyar Najeriya, suka mai da talaka a cikin wannan musibar. Dan yanzu kana da jarin miliyan 50, miliyan 100, a cikin fargaba kake, saboda ci yau da gobe zai iya lalata wannan jarin naka, da baka da komai. Amma kuma saboda zaluncin talakawa, su ba wanda za su zaga sai malamai. Wai an ba malamai kuɗi. Wallahi ba ɗan siyasan da zai iya ba malami miliyan 10 ma, ba miliyan 16 ba. Bari ba ku misalai da za ku gane. Duk malaman da an gayyace su gidan gwamnati taro ko addu'a, 50,000 ce, manyan 100,000. Sai a yi wata 3, wata 4 ba a gayyaci malaman ba. Dan Allah, mutumin da zai tara ku ba ku 50 50 shine wata zai ba ku miliyan 16, to me za ku masa? 50 50 ce. Da gwamnatin da suka shuɗe da gwamnatin yanzu da 50 50 ce. Manyan ana ba su 100. In ga mutum gwamnati ta ba shi 200,000 ko yana da kima, sai dai lokacin zaɓe. Lokacin zaɓe da Atiku ya zo nan, sai aka tara mai malamai 100, sai ba su miliyan 20. In ka lissafa, 200,000 kenan. Shi ma ɗayan yana zuwa, Tinubu ko, sai tara malamai 100, su ma sai ba su miliyan 20. Wannan fa lokacin da mutum yake nema ne, yake so ya hau kan kujerar ya ba da wannan kuɗin. Ya ke tunanin bayan ya hau? Amma sai ga mutane sun zo, malaman da su karanta musu Qur'ani, su fassara musu, suke zagi da sharri da ƙarya. Yanzu ya kalli wannan taron da aka yi, ake cewa malamai sun je. Kwata-kwata ba taro ba ne na gwamnati, ba taro ba ne na zanga-zanga. Lokacin da aka zo aka yi shiga yarjejeniya ta Samoa Agreement, a lokacin Supreme Council of Sharia, wanda ina jin Dr. Bashir Ali Umar shine mataimakin shugaba, su suka gayyaci duk malaman nan wajen 130 ko sama da haka. Aka je aka tattauna akan Samoa Agreement, lauyoyi suka ba da abin da suka fahimta. Aka nemi gwamnati, aka gaya mata cewa ba za mu yadda da wannan ba. Da ƙarshe aka yi kwamiti cewa ga ɓangaren lauyoyi, ga ɓangaren gwamnati, ga ɓangaren malamai, a zauna a tattauna. Duk mun je muna gurin. Da yawa daga cikin malamai da suka je, da kuɗinsu suka je na jirgi. Sai bayan kwana 3, kwana 4 sannan aka ringa ma dawo musu da kuɗin jirgin. Supreme Council ce ta gayyata, ba gwamnati ba. Amma saboda zalunci sai zuwa ce an ba malamai miliyan 16. To miliyan 16 mece ce ita da aka je ka zubar da mutunci, ka zubar da mutuncin al'umma? Me ake so shine, duk inda kaga wannan zagi baya wuce mutane kamar haka. Na farko, masu aƙidar zagin sahabbai. In ka wani mugun zagi, an zagi malamin, me yasa malaman sunna kaɗai ake zagi? Yanzu lokacin da aka je gurin Tinubu akan wannan matsalar rayuwar, akwai malaman Izala su Balalau, Sheikh Balalau da Malam Kabir Gombe, akwai Sheikh Karibullah Nasir Kabara, akwai wakilin Sheikh Dahir Bauchi shine ɗansa Malam Ibrahim, da wasu malamai, ko bugansu a hoto ba, to su ne suka je. Amma to me yasa su ba a zagin su, sai dai a zagi malaman Izala? Saboda me? Masu zagin, akwai masu zagin sahabbai a ciki. Saboda duk wani mai mummunar aƙida ba wanda yake jin haushi sai Ahlus Sunna. Dan mu ne za mu ja aya, mu ja hadisi, mu ci aqida ka ba daidai bace. Ɗan shi'a sai zo su dinga zagin malaman sunna. Ina da na yi na ajiye wasu.
Su fito su yi zage-zage. Na ajiye wasu. In na ga wannan shine na san shi, sai ko kuma in tambayi wani in ce wannan waye, sai a ce ai kaza ne, sai in yi saving. Sannan akwai arna, kafiran cikin gida da na waje, da maguza wanda aka kristantar da su, su ma suna mugun zagi ga malamai. Sannan akwai 'yan siyasar da ba su da tarbiyya, wanda su a duniya ba wanda suka tsana sai malami. Suna nan 'yan siyasar da motsi kaɗan za ka yi to sai su zage ka. Waɗannan ba duk sai sun zage ka, ko dai masu zagin sahabbai, ko kafiran cikin gida da na waje, ko mugayen 'yan siyasar da ba su da manufa. To wannan ai duka ba ɗan tsinannu ne. To kuma dan tsinanne ya tsine ma, to tsinuwar tsinanne mai za ta yi ma? Ba abin da za ta ma. Amma duk mutumin da yake da hankali da tunani, wallahi ba zai taɓa zagin malami ba. Ko malamin ya yi laifi ba za ka zage shi ba, saboda alkhairin da yake tare da shi. Wannan sun zage sahabbai ma, sun zagi sahabbai. To kai waye? Ga waɗanda tun suna duniya an musu bishara da aljanna, duk sun tsitsine musu albarka, sun zage su. A social media suke fitowa su zaga. Ba wani abu ne ɓoye, wannan notorious fact ne ma. Sannan waɗannan kafirai ne su na cikin gida da na waje. Sannan waɗannan su kuma kawai siyasa suka sa a gaba. Da haka su shugabansu na siyasa ya fi shugaban malamin addini, wanda shi fa shugaban nan na siyasa satarsa ta bayyana, ta bayyana ɓarawo ne. To da haka maganin waɗannan mutanen Allah ya faɗe shi a cikin farkon Suratul Ahzab, da ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya kai wannan annabi mai girma, ka ji tsoron Allah. To in kana son kai galaba akan masu zagin sahabbai da kafiran cikin gida da na waje da munafikan da suke zaɓar siyasa akan addini, in kana son kai maganin su, abu na farko ka ji tsoron Allah. In Allah ya ce ka yi, ka yi. In Allah ya ce ka bari, ka bari. Matakin farko kenan. Sannan na biyu, kakka je ka haɗu da su. Wala tuti'il kafirin wal munafiqina. Kada kai da'a ga kafirai, kada kai da'a ga munafikai. Inna Allah kana aliman hakima. Sai ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Ka bi abin da aka yi ma wahayi, ya ma'aikin Allah, daga wajen Ubangijinka. Wahayi kala biyu ne, wahayin Qur'ani da wahayin hadisi. To ka ringa aiki da su. In dai za ka ringa aiki da Qur'ani da hadisi, irin wannan lalatattun mutanen wallahi ka fi ƙarfin su. Wala tu wace wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To abu na uku da zai taimaka ma shine wa tawakkal ala Allah. Ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila. In dai ka dogara ga Allah, ka ji tsoron Allah, kai aiki da Qur'ani da hadisi, ka dogara ga Allah, duk wani lalatacce ka fi ƙarfin sa. Ba zai iya cutar da komai da kai komai ba sai dai wannan cutar, lan yadurrukum illa adha. Shi sa aini a Kaduna da ne lacca ne bayani. Nace ni dai na je taron. Sai ranar Juma'a mara dawo, waɗansu duk ran Alhamis suka dawo. Na ce in dai akwai wani mutum da ya ban ₦1 da sunan aje a yi zanga-zanga, kada Allah ya biya bukatata. Duk wata buƙata ta kada Allah ya biya. A ce dai wani ya mun magana in zo in ce kar a yi zanga-zanga. Abin da muka kalla, wannan zanga-zangar in an yi ta ba za a kwashe da alkhairi ba, za a samu matsaloli. Da yake Allah ya san da gaske muka faɗa, ba wata manufa ba ce, sai Allah ya nuna abin da muka faɗa a fili. Ba wai muna murna ba ne. Garuruwan nan namu ne, ‘ya'yan nan da suka je zanga-zangar nan namu ne, bal ma zaluntar su ake. Zaluncin shugabanni shi jefa su a irin wannan halin, suke ganin ba su da mafita sai wannan. Da haka ba abin murna ba ne. Mu abin da muke so shine a ɗauki matakin da Annabi sallama ya ce a ɗauka in an samu irin wannan yanayin. Ba magana ya za ka je ka sai da kanka. To in kana son kai maganin masu wannan zagin, wannan farkon Suratu Al-Ahzab, kaga tsoron Allah, kaga bijirewa duk wani kafiri da duk wani munafiki, kaga aiki da wahayi na Qur'ani da sunna, sannan dogaro ga Allah, to kafi ƙarfin kowa. Shi sa wallahi ni dan na yi magana, na san da yawan kun suka duba comment sai ga an yi wani zagi har gaban su faɗuwa yake.
Wallahi gaba na baya faɗuwa. Ni ji nake kamar ka ce Allah ya saka da alheri. Kai zagi mana. Ka taɓa ganin mutum mai hankali yana zagi? Ka taɓa ganin mai hankali yana zagi? Duk wanda ga yana zagi wawa ne. To don wawa ya zage ka kuma sai ka tanka masa? Sai ka tanka masa? Muna gane? Wani ya ce da dukkan karen da ya haushi sai in jefe shi da dutse. Law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran. Da ce dukkan dutsen wannan karen da ya mun haushi kawai sai in jefe shi da dutse. Sai ce ai la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari. In dai wannan karen ya kai darajar in ya mun haushi in jefe shi, to lallai ku da wannan dutsen shi kuma darajarsa ta kai darajar zinari. Amma ba ka ba, ina ruwan da shi? Muna ganewa? To wannan zalunci ne kawai. Za a zo a yi zagi, a ci mutunci, a yi wulakanci. To shugabanninmu rashin yarda da za a tashi alkiyama shi yake sa suke wannan sace-sacen. Ko babban abin da ya fi ciwo, wannan fa ya san shi ɓarawo ne, duk dukiyarsa saca ce, ta al'umma ce, ko da ya sata a local government ko a state government ko a federal government, amma sai zo ringa ce wani ɓarawo. Na sha faɗa wannan maganar, ni wannan abin shi yake bani mamaki. Mutumin da I proving cewa ɓarawo ne, wani abu ne kamar rana, amma sai zo ya kalli wani ya ringa ce mai ɓarawo. To kai ya sunanka? Ɓarawon da yake tona ɓarayi asiri? Ko ɓarawon da yake zagin ɓarayi? Shi ne sunanka. Wallahi, wallahi idan mu talaka ba mu shiga taitayin mu mun zama al'umma guda ɗaya ba, waɗannan manyan 'yan siyasa mun yi mun ƙyale su, wallahi haka za su zo su ringa jirga mu, suna hawa mulki, suna sace dukiya, suna jefa mu a cikin musiba. Ƙasar nan fa an mata kakaf, a bashi kawai take rayuwa. Su kuma suna nan a account ɗinsu dam. Kaga mutum gidansa na gwamnati ne ya je ana sai da gidan miliyan 100, ya sai wa kansa 100,000 ko 300,000. Lalla kallo na ba zalunci ba ne? Motarsa ta gwamnati za ta kai miliyan 300, ya sai wa kansa miliyan 3 motocinsa. In yana da makaranta, in yana da asibiti, in yana da wani guri na neman sana'a, duka na gwamnati ne ya mallaka wa kansa, ya mallaka wa 'ya'yansa, ya mallaka wa 'yan uwansa. 'Ya'yan talakawan da suke bin sa kawai ya ƙyale su. Dan Allah wa'annan mutanen za mu je mu ringa bi? Wallahi da a ce wannan jam'iyyar ta matasa da gaske take, dai jam'iyyar da kowa ya kamata yi a sa shugabanni matasa, za a iya samun sauƙi. Amma wannan sun je sun yi aure-aure, sun tara 'ya'ya, sun tara mata, da haka su suke tara musu kuɗin da za su mutu su bar suna ci su ma har ƙarshen rayuwar, shi sa suke sace mana kuɗi. Amma ka samu matashi kaɗan bashi gwamna ya gan shi da biliyan 1, gani zai aishi shagen mai kuɗi ne a garinsu, sai ƙyale muku sauran. Kuma dan Allah a taƙaice yanzu mu kalli masallacin nan, ka kalli gidanka da kake da shi da ma gidajen naka, kalli motocinka, kalli jarinka a kasuwa, kana rayuwa cikin kwanciyar hankali. Gaba ɗaya kuɗinka nawa ne? Wani kuɗinsa ba su miliyan 100 ba, komai da komai nasa. Wani bai fi miliyan 300 ba, wani bai wuce biliyan 1 ba, amma kana rayuwa comfortably. Amma wani mutum a rana ɗaya sai ya sace biliyan 10, 20, 30, 50, 100. Kuma worst part of it shine sai ya kallo ne ce shine ɓarawo, wai shi tasa ba sata ba ce. Kuma ka samu ɗan yara marasa manufa sun shigo social media wasu na kare shi. Bayan Allah ya ce wala takul lil kha'inina khasima. To wannan jam'iyya ta matasa a duba ta, dan duk masu jefa mu a wahalar nan dattijai ne. Ka ɗauko tun daga 1999 duk shugabannin da ake sawa dattijai ne, waɗanda suke da ɗan ƙananan shekaru an samu sauƙi a tare da su. Ɗauko Goodluck Ebele Jonathan da bai kai wannan 17 ba, kwakwalwarsa ta fara jirkicewa, ya ɗan yi ƙoƙari. Ka kalli Umar Musa Yar'adua. Da haka duk wanda ya wuce 60 kawai kai shi CC condemn. 60 zuwa ƙasa su za a dinga kalla, ko 50 zuwa ƙasa.
In ya so su manyan su ringa ba da shawara. Amma mutum ya zama bai da abin da zai sai sata, ka sace kuɗin mutane. Duk da tijan nan sun sace mutane kuɗi, sun jefa ƙasa a cikin halaka. Kuma har yanzu wai tunani muke wai su muke bi. Haɗuwa za mu yi gaba ɗaya, duk wanda muka san ya zalunce mu, mu buga shi da ƙasa. Duk wanda muka san ya zalunce mu, kai wani ma wallahi in ma gane ba zai daina mana abin da yake ba, sallah za mu ringa yi tsakar dare muna roƙon Allah ya kashe shi. Dan al'umma zauna lafiya. Kar ku ɗauka da wasa ne. Duk wanda ya zame mana fitina muna ganin ya fi ƙarfin mu, ya saci dukiyar mu, ya mana rashin mutunci, wallahi tallahi in ba su daina ba sai mun zo mun fara alƙunutu muna roƙon Allah ya kashe su. Su tafi su ƙyale mutane su huta lafiya. Amma ku sace mana dukiya, ku haifar mana da gaba, ku haifar mana da ƙiyayya, ku haifar mana da rashin mutunci. Mu ba mu ji daɗin duniya ba, mu ba mu zauna lafiya ba, mu bi abin saboda kawai manufarku. Kowa yana so a ce shine shugaba. Shi yasa wallahi ne wani babban magana na ce masa, ku ne manyan arewa, lalle ku haɗa kai don ku ceto rayuwar waɗannan samarin, saboda wannan samarin da kuke gani zalunta su aka yi. Na farko dai iyayensu sun je sun haife su ba tare da sun musu tanadi ba. Sai ga mutum ba zai iya riƙe mata ɗaya ba, ya je ya yi mata huɗu, ɗaya a Kurna, ɗaya a Rijiyar Lemo, ɗaya a Rimin Kebe, ɗaya a Ɗorayi. Duk ya bi wata unguwa da ba zai wuce 30,000 ba haya. Kuma wani fa sai ran da yake kwana a gidanki ranar zai baki abinci, sauran ranakun ba zai baki abinci ba. Haka yaran da suka taso ba arabi, ba boko, ba sana'a, jahilai ne ta kowace irin fuska da yawansu. Ga ba arabi ba boko, ga an yunwatar da su ta fuskar zalunci, an jahiltar da kwakwalwarsu, an sace dukiyarsu, an wulaƙanta iyayensu. Ya yaro ba zai ji haushin kowa ba bayan kuka cuce su? Kaga zalunci da iyayen suka yi musu. Sannan gwamnatocin mu suka ringa zalunta su ta hanyar sace dukiya, a kasa ba su ilimin addini, a kasa ba su ilimin zamani. Kai irin dan skill acquisition center da ake budewa a zamanin gwamnatocin baya duk yanzu ba a yi. Sannan ga makiyanmu sun tunkuɗo mana ƙwaya, marasa zuciya a cikinmu suna ɗaukan wannan ƙwaya suna yaɗa ta a cikin al'umma da neman samun kuɗi. Wannan fa irin cin amanar da aka yi wa yaran nan kenan. Shi yasa suke so a yi bala'i, a ƙona ƙasar, kowa ya rasa. To wannan samarin mu ba za mu musu faɗa ba, sai dai mu ce dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu haɗu gaba ɗaya mu da ku mu nemo wa wannan al'ummar mafita, amma ba ta hanyar rigima ko ta tashin hankali ba, ta hanyar mu yi strategy mai tsari, mu zaɓi wanda muke ganin cewa zai mana abin da ya dace. Amma na zaɓen a baka taliya, a baka 10,000, a baka 5,000, lokaci ya wuce. Kuma ba wanda ya isa ya zo ya tallata mana wanda muka tabbatar zaluntar mu yayi. Baka isa ba. In matakin shari'a za mu ɗauka, sai mu ɗauka. Ba za ka zo ka mana kamfen ɗin wanda kawai don kai kana samu ba. In jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwa, ji wata mugunta. Gemun ɗan uwanka ne ya kama da wuta amma kai shafa naka ruwa. Shi ne abin da ake Najeriya. Ga talakawa nan burjik ba sa iya cin abinci sau biyu ma a rana ɗaya, amma duk kuɗin kuna sacewa kuna mai da suna ku. Wala duk wanda ya ɗauki dukiyar mu ba mu yafe ba. Duk wanda da shi wannan bala'in da ƙasar nan take ciki akwai gudunmuwarsa a ciki ko ta wace fuska, ya sace mana dukiya, ya jefa ƙasa a bala'i, ya Ubangiji ka haɗa shi da irin bala'in da ya jawo al'umma, ka hana shi kwanciyar hankali, ka hana shi kwanciyar hankali, ka ɗora masa irin bala'in da ya ɗora mutane. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.